Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 72. Su je ne ke ta kai kawon haɗa rahotanni har aka kammala kwashe mutane da gawarwaki da wasu kayan sirrika da ke cikin gidan tas. Ba su bar wajejin ba sai bayan sallar la'asar, zuwa lokacin labari ya gama karaɗe lungu da saƙo na ƙasar har ma da ƙasashen ƙetare. To abinka da manyan mutane da ake ganin mutuncinsu a cikin manyan riguna da kuɗi suka saya musu. Su Umma ba su farga da rashin su Jawad a gidan ba, sai da su Nabila suka yi kusan mintuna 30 da baro kicin. Cikin gaguwa Umma Anum ta kalli ƙannan nata, cikin wasu da ba ta fita da kyau yanzu tana faɗin: "Wai na ɗan ku shige da matarsa ne. Ni fa na ƙagu na ga ubana. Gare ya zo ya kai mu, alabashi sai su ɗauko su abin Anwar ɗin daga can idan sun iso." Murmushi Ummu babba ta yi, ta kalli Nabila da suke kallon hotuna a wayarta da Anu. "Ke Nabila, kira min yayanku." Cikin ƴan ruɗewa Nabila ta ce, "Na'am Umma, me kika ce?" "Ƙani yake na ce dan gidanku," ta faɗa tana mata da uwa. "Kai Umma, Allah ni fa ban ji ba ne." "Allah ya shirye ki to, ca ne ki je ki kira min yayanku." Jim dai tana tunanin abin da za ta faɗa, sai kuma dai ta miƙe ta fita. A babban falo ta tsaya tana ta kai kawo, ta rasa wace amsa za ta koma ta ba ma Umma ne. Tsoron faɗa gaskiya take ko dan gargaɗin da jiya mata akan hakan. Anwar da ya shigo falon ya lallaɓo ta bayanta, ya jaji gashinta. A firgice ta juya za ta ƙwalla ƙara na tsorata, ya azama rufe mata baki yana kallon sashen Bilkisu cikin ɗan zaro idanu. Sai da ya tabbatar ta nutsu sannan suke ta yana sauke ajiyar zuciya da murmushi kan fuskarsa. "Beauty, ke matsoraciya ce gaskiya." Cike da shagwabar da ta saba ta tura masa baki. "Yoni tsoro na ji Allah na zata yayan mu ne." Murmushi Anwar yayi da ke sake bayyana kamanninsa da Jawad sosai, yana ƙara narkar da idanunsa a kanta. "Halal laifi kika yi ma yayin kike tsoron ku haɗu?" "A'a, ba laifi ne masa ba, sai dai Umma na son ta ja min na yi masa yanzu." Ta dan waiwaiga kamar mai tsoron jiya din ya ganta, sannan ta juyo ga Anwar da shi ma ke taya ta waigen. Ƙasa ta da murya cikin raɗa ta faɗa masa gargaɗin Jawad. Sosai abin ya so bashi dariya. Shi fatin a bikin su jiya ya fahimci Nabila akwai wata autanci a tare da ita. "To aikin kuma faɗa min yanzu, kenan baki ji gargaɗin nashi ba." Idanu ta waro waje sosai tana ɗora hannunta biyu aka za ta fashe da kuka. "Kin ga wasa nake miki," Anwar ya faɗa da sauri ganin za ta saka masa kuka. "To faɗa min me zan ce musu Umma?" Kafin ya bata amsa Anti Batul ta shigo. Ganin ta wuce suna kuka suka yi saurin bin bayanta. Hankalin su Umma Anu a matuƙar tashi suka tare Batul. Kowa tambaya yake jeho mata akan me ya same ta. Yanda suka rikice sai suka bata matuƙar tausayi, bata ɓoye musu komai ba, ta labarta musu halin da ake ciki har zuwan su Jawad da tafiyar su office akan case ɗin. Faɗuwar Ummu Anu kawai suka ji ba tare da kowa san da ta yi yunƙurin faɗuwar ba. Hankalinsu a take ya sake tashi. Ba su wani tsaya mai da yanda aka yi ba suka kwashe ta zuwa asibiti. Dole Batul ce ta yi driving ɗin dan Anwar bai san hanya ba. Anun da Nabila na ta kuka, su Umma na rarrashin su. Saboda ta samu kulawar gaggawa, sai Batul ta nufi asibitin Dr. Tayyib da su. A ɓangaren su Mom kuwa sun gama yanke hukuncin sake ƙulla auren Jawad da Shahuda ba tare neman yardarsa ba. Don haka babu wani ɓata lokaci Mama Atika ta saka aka tattara mata su Uncle Suleiman. Sai dai kuma babu Uncle Nasir, a cewa matarsa ya yi tafiya tun daren jiya. Mom ta kira wayar Dad shi ma a kashe, hakan bai dame ta ba, don ta san shi ma burinsa kenan ai. Don haka suka ce Uncle Uwais ya wakilci Dad, Uncle Suleiman kuma Jawad. Cikin da Uncle Suleiman ya so fahimtar da su kuskuren yin hakan, san Mama Atika ta ki fahimta. Shi ma rufe sa ta da musiba tamkar za ta cinye sa ɗanye. Hakuri ya bata, a take aka tattara samarin gidan da makwabta, kasancewa weekend ne, aka sake kulla auren Jawad Abdulaziz Yusuf da Sabira Aliyu Fillo. Akan sadaki ₦100,000 da Uncle Suleiman ya biya. So ga farin ciki wajen Shahuda amarya da Sumam da Mama Atika. Dan a wannan karan sun ɗauki alwashin babu abin da zai dakatar da su daga cikin burinsu akan abin da suka jima suna makwaɗayi. Ana cikin wannan murna ne ɗiyan Uncle Suleiman ta zo sashin Mama Atika da gudu. Tana faɗa musu cewa su zo, Mama Badi yana yin wani abu mara daɗin gani. Gaba ɗayan sau kwasa Uncle Suleiman har gudu yake da tuntuɓe don mahaifiya ta fi gaban wasa. Sosai hankalinsa ya tashi, murnar ɗaurin aure da suke ta gushe ta fuskokinsu baki ɗaya. Cikin gaggawa aka ɗauki Mama Badiya zuwa asibiti. Kasancewa kowa ya san matsalolin asibitocinmu na gwamnati, sai mu ta ba da shawara a nufi asibitin Dr. Tayyib, za ta fi samun kulawar gaggawa. Da wannan shawara suka yi amfani suka nufi can, sauran ma suka shiga motoci suka dafa musu baya. Da gaggawa aka amshe ta, ita ma sauran likitoci suka rufe kanta, don Dr. Tayyib yana wajen Ummu Anum a lokacin. Sai da ganin fashinta ya dawo jikinta, ma'ana ta farfaɗo. Sannan ya saka mata ruwa ya fito don amsa kiran da muke ta masa a waya. Sai a lokacin da shi yake jin cewa Mama Badiya suka kawo. Bai tsaya ba musu Ummu gamsasshe amsar da suke buƙatar ji ba. Ya ba su haƙuri akan su jira shi, ya nufi ɗakin da aka kai Mama Badiya. Motoci da alfarma aka aika daga masarauta domin tarbo su Abba a airport, kamar yadda aka aika tarbar su Ummu Anum. Sai dai su masarauta aka wuce da su, inda can ɗin ma suka samu tarba ta musamman da mutuntawa daga mai martaba Sarki Samir Saifuddin da iyalansa, har ma da 'yan majalisar sarki baki ɗaya. A yanda masarauta take yau, ko ba faɗa maka ba ka san an yi manyan baƙi a cikinta, waɗanda suka isa suka bunƙasa. An baje musu abinci na alfarma na ƙasan masu daɗi da daɗi da zuciya. Tun kafin tafiya ɗauko su Abu, in biya muna ta sa a mata Raman ta nemi namba Jawad, amma ta ƙi shiga sam. Ta kira ta Bilkisu kuma ba a ɗaga ba. Hakan ya bata mamaki matuƙa, dan ta san dai SG ɗin sun san da zuwan su Abu. A yanda suka tsara al'amarin kuma, daga tarbo su Abba a airport za su wuce masarauta ne har su Ummu Anum ɗin. Bayan su Abba sun ci abinci sun huta, sai su ɗunguma baki ɗayan su gidan Alhaji Babba. Daga can idan dare bai rufa ba za su ƙarasa family house ɗin su je. To amma ga har lokaci ya shige babu Jawad ɗin, babu dalilinsa.
Ba su ji halin da ƙasar take ciki ba sai kusan iso su Abu da awa 1:30, sannan takawa ya sami kiran waya daga gwamna akan ya buɗe talabijin ya ga tashin hankalin da yanzu shi ma aka faɗa masa game da manyan mutanen da ake ganin mutuncinsa a ƙasar. Babban abin da ya razana gwamna kuwa har da wasu abokansa masu manyan mukamai kuma a gwamnatin tasa. Al'ajabi da gumi sarki lokacin da ya buɗe TV, kasa kwakwarin motsi dan shi ma ɗin ai akwai waɗanda suke matuƙar gaisawa da zumunci a cikinsu sosai. Hankalin su a tashi tana jiran fitowar Dr. Tayyib daga ɗakin da aka saka Mama Badiya. Kira ya shigo wayarta daga mai aikin su. Kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma mai ta tana oho mata ta ɗaga wayar. A matuƙar ruɗa Talatuwa da ke kuka ta zayyane mata abin da ya faru game da zuwan wasu mutane da suka ce su 'yan sanda ne har gida suka tafi da kuku da mai gadi. A tsawace Mama ta ce, "What? Ke ban san shirme da hauka, kin ji? Uban mai su da suke gida kullum za su aikata mai 'yan sanda da har za su zo gida su kama su?" Cikin kuka Talatuwa ta ce, "Wallahi Hajiya, da gaske nake yi. Yau ga wannan da kika ce min shine babban yaron kunan ya zo gidan." Da mamaki Mama ta ce, "Waye? Kina nufin Kasim?" "Eh, eh, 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 shi Hajiya. Wanda hotonsa ke falo sanye da baƙaƙen kaya tare da Alhaji." Jikin Mami har rawa yake wajen ambaton. "Da gaske Kasim? Yaushe suka bar shi ya fito to? Kin ga ba shi mu yi magana, ni ma ga nan zuwa gidan yanzu nan." To, to, to Hajiya, bara na kai masa." Talatuwa ta faɗa tana ɗan gudu wajen bin bayan Kasim. Da ko kallon inda take bai haye sama ɗakin da direct. Yana kama handle ɗin ƙofar tana ƙarasawa gare sa. Da rawar jikin tsoro ta mika masa wayar tana faɗin, "Alhaji ƙarami, sanda zuwa, gashi in ji Hajiya za ku yi magana." Wani mummunan kallon da ya kaɗa hanjin cikin ta ya zuba mata, cikin daka tsawa ya ce, "Bace min daga gani ko na halaka ki wallahi." Zabura Talatuwa ta yi da gudu ta bar saman, yayin da Momi kuma ta ji komai ta cikin wayar. Ita kanta tsawo Kasim ɗin sai da ta saka ta cire wayar daga kunnen ta ma. Bata iya cewa sauran ƴan uwanta komai ba, ta nufi hanyar fita daga asibitin da hanzari. Duk faman tambayar ta lafiya da suke yi bata juyo balle ta ba su amsa har ta fice. Da kanta ta ja mota ta bar asibitin zuwa gida. Akan hanyar Momi ta nufa gida ta fahimci garin babu lafiya, don ko babu abin da take gamo da shi a titina sai matsanancin gosulo. Mafi yawancin inda danja take an haɗa cinkoso a wajen sosai. Ga jirage masu saƙon ungulu da ke ta yawo na kai a sararin samaniya. Wasu ma dab da mutane suke. Ratse ta dinga yi cikin unguwanni tamkar yadda wasu motocin ta ga suna yi. Ta yi fakin mota a ƙofar gida ba tare ta kashe ba, saboda wani bahagon rudani da take karo da shi kuma. Ƙofar gidan ɗinsa a buɗe take, ga jami'an tsaro sun zagaye gidan. Cikin sake shiga rudani da afka cikin gidan da sassarfa tamkar za ta kifa. A nan ma wasu jami'an tsaron ta sake cin karo da su a cikin gidan. Talatu na durƙushe gefe tana kuka ita da mai bayan fulawa. "Kai, lafiya?" Mom ta faɗa hajijiya na neman kwasar ta zuwa ƙasa. Wani cikin 'yan sandan ya bata amsa da faɗin, "Hajjaji, wannan gidan yana hannun hukuma ne a yanzu. Akwai bincike da za a yi a cikinsa daga yanzu zuwa kowane irin lokaci." Cikin tsawa da hucin ɓacin rai Mom ta ce, "Kuɗin uban wa muka sata to? Mu ba 'yan siyasa ba, ma'aikatan gwamnati ba, amma za a turo mana jami'an tsaron binciken almundahana da dukiyar ƙasa." "A'a Hajiya, mu ba jami'an tsaron almundahana ba ne, jami'an tsaro ne na farin kaya. Da kuma amincewar sa Kasim Almiki a nan bisa umarnin sa Jawad Abdulaziz Yusuf." "Kasim? Kasim da Jawad kuma?" "Haka ne Hajjaju," ya sake bata amsa kansa tsayi. Wata shari'a da Momi ta manta ta ma iya ta kwaso ta dire bisa ƙasa, tana yin wurgi da jaka hannunta, ta sha ƙuyan police ɗin tana huci. A take sauran suka zagaye ta da bindiga. Murmushi mun kai yana ɗaga musu hannu alamar sabata. Ya kalle ta fuska babu wasa zai yi magana, ta tare numfashinsa. "Kai sha sha sha, ka san me kake faɗa kuwa? Ina cewa da Kasim ɗin suke?" Dan murmushi ya mata na zame hannunta daga wuyansa, ya gyara rigarsa. "Sa Kasim yanzu ya fita. Sa Jawad kam yana filin daga." Sake rikicewa kan ta nemi ba tare ta nutsu wajen fahimta inda batun sa ya dosa ba, ta fice daga gidan tamkar wata mahaukaciya. Mota ta sake shiga ta bar unguwar ba tare ta ma san kalar tunanin da ya dace ta yi ba. Kanta tsaye station ɗin su Jawad ta nufa. Sai dai ɗan karan go-slow ɗin da take fuskanta a yanzu ya zarce na ɗazun da ta riska tsakanin asibiti zuwa gida. Ko da tawagar su Jawad suka iso cikin gari, cike suka iske station ɗinsu da manyansu da 'yan jaridu. Abu na farko da suka fara yi shine gabatar da sallolin azahar da ta riske su a can, da kuma la'asar da yanzu ake ta yin ta. Suna idar da sallah 'yan jarida suka yi musu ca aka. Jiya dai bai saurari kowa ba daga shi Hassan Ahmad da sauran manyan su. Cikin san ƙure mutane irin da 'yan jarida, ɗaya a cikin su ya juya ga masu ɗaukar rahoton gidan tibin su, yana magana a harziƙe. "To jama'a, kamar yadda kuka yi hasashe dai hakan ce ta kasance. Don ko mun ga alamar farabar da muka saba gani ga jami'an tsaron mu idan laifi ya shafi manyan ƙasa. Yau gashi ta tabbata. To ta yaya maza su yadda su buɗe komai ga duniya bayan daga kawunan sai surukansu da abokan iyayensu da ma iyayen nasu? Haka za a kife bayan kwana 2 mu ji shiru, bayan kuma tarin gawawwaki da mutanen da ke cikin mawuyacin hali da aka amso a hannun waɗannan miyagu kuru-kuru. Duk mun gansu. Allah dai ya kyauta. Dama ba sabon abu ba ne irin wannan a ƙasar mu ta gado. Idan ga ana yaya laifi da cece kuce da tada jijiyar wuya ga jami'an tsaro, to talaka ne ya aikata shi. Amma idan su masu faɗa ajin ne suka aikata, sai a rufe komai rub da sunan kare mutuncinsu. Ko maganar shiga kotun su baka ji balle mu san an yanke musu hukunci. To kenan mu talakawa ba mu da suturar mutunci ne, shi yasa ake kwance mana zannuwa a kasuwa?" A take wajen ya ɗauki ƙananan maganganu da sauran 'yan jaridu, kowa yana ƙoƙarin ɗaukar zancen ɗan jaridan nan ya zama sinadarin zazzage tasa maganar da ke cikin ransa. Ganin abin na neman kawo hatsaniya, har wasu cikin 'yan jaridan na fasara abin da rufa-rufa, jiya dawo gare su da ya ɓace. Dan jaridar da ya magana Jawad ya kafe da kallo, idanunsa na sake rinewa zuwa jajir, duk azabar ciwo da kansa ke masa, haka bai hana maida masa martani ba cikin tsananin ɗacin murya. "Kar kai azarbaɓi akan garin da ka shigo cikin sa bako, kar ka yanke mai littafi hukunci bisa bangonsa. Duk sharhin da za ka yi ba tare da ka buɗe rubutun cikin sa ba, kuskure ne kawai da san zuciya zai biyo baya. A lokacin da jami'in tsaro ke filin daga, shi kaɗai san wani irin kwazazzabo da ƙalubale rayuwarsa ke fuskanta.
Da a ce da ku 'yan midiya kuka iya yayata al'amari, haka kuke ba mu jami'an tsaro gudunmawa wajen kare fitintun da ƙasa ke ciki, da kowa ma ya zauna lafiya a duniya. Idan ƙoƙarinmu na aiki da jajircewa wajen tsayawa mu tantance ke hantar ra'ayinka akan mu, to ka sani sauyi ba namu ba ne, kai da irinka ne za su sauya. Duk lokacin da muke jin matsayin mu ya girmama a duniya wajen jama'a cikin ta, to mu samu gazawa akan ƙoƙarinmu ta ɓangaren aikinmu ko kasantuwar ɗaukakar tamu. Daga haka ne za mu ga mu ɗin ba komai ba ne wajen waɗannan al'ummar da ke ɗaga darajojinmu da girmanmu a bakunansu da muryoyinsu. Da ka zama mai ƙoƙarin rura wuta da baka san tushenta ba, me zai hana ka ajiye aikin ka koma gidanka ka ɗaura zani kawai? Ko ba kuma ƴaƴanka za su samu girka abinci biyu. Sha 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 kawai. Sai wajen yayi tamkar ruwa ya ci kowa. Sai ya sa Ahmad da ke murmushi da binje ɗin kawai da kallo. Tamkar yadda su ma 'yan jarida da sauran jami'an suka raka shi da idanu har ya shige. Jabir ne ya matsa gare su cikin ɓacin shi ma ke kallon ɗan jaridan da maganar Jawad ta saka shi dukar da kai, dan ya ji kunya sosai da ganin kuskurensa akan kalamansa. Aikin jarida ba neman kuɗi ba ne ko shiga rigar siyasa, aiki ne mai daraja abin girmamawa ga mai yinsa. Ita daraja da gaskiya ake samu ta ba da san a sani ba. Kai da kai waɗannan kalaman ka yi su bisa raɗin kanka ne kawai, ko an saka ka ba dan aikin jarida ya baka damar yin hakan ba. Kai tsaye kake a nan domin neman abinci wa iyalanka da ke gida cikin kwanciyar hankali. Shi ko wanda kake guga zana cewa akwai kawunsa da sarkinsa, shi yasa ake rufa-rufa. Tare da nasu iyalan ya shiga cikin jejin da bai da tabbacin fitowa a raye. A tunaninka akwai sadaukarwar da take wannan girma kuwa? Ku daina zuban ma aikin jarida mutunci, dan aiki ne na masu mutunci a kowane lungu da saƙo na duniya. Sai dai kai can irin ku masu girmama fitina da ririta ta, ta faɗin da za ta goyi wanda kuke tunanin kun tozarta har ta dawo ga iyalanku. Har ta dawo ga iyalanku kuma cikin aikin jarida. Baka dace da wannan aikin ba sam, ya kamata ka ajiye sa kuma saka rigar siyasa. Ina ga kalamanka da nuna iyawarka zai fi dacewa a can ɗin. Yi magana da watsa masa harara shi ma ya bar wajen. Sosai jikin duk 'yan jaridan ya sake yin sanyi. Masu ƙara gishiri da magi akan batun sai suka koma gyara harsunan suna miƙa rahoto mai inganci. Dan an tunatar da su abin da suka manta domin kawai neman ɗaukaka da burgewa. Duk jarumtar da Kasim ke arwa yana ƙara ƙarfafa kansa da ita, sai hakan ya nemi gagara. Kalaman Jawad da ɗan jarida na san bala'in taɓar wuyansa da zuciya. Yau bayan ji hawaye na zarara saman fuskarsa ba tare da ya yi tunanin gogewa ba. A cikin ƙarfin lifta Kasim ya iske Jawad, ya kife kansa da ke tsananin sara masa. Bai iya cewa da shi kuma bai wuce zuwa ofis. Kamshin turaren Kasim ɗin ne fargar da je zuwansa. Ya dago a hankali bayan Kasim da ke kan lifta ɗin da kallo har ya gama hayewa. Har ya mai da kansa zai sake durƙusarwa sai kuma ya zabura cikin faɗuwar gaba. Haka kawai zuciyarsa ta dan samu wani abu dangane da Kasim. Ya riga ya san yadda yake da zafin zuciya, cikin zafin nama ya haye lifta ɗin shi ma. Gani ma yake bata sauri gaba ɗaya sai faman kallon agogo yake, duk da kuwa a mintuna 2 kacal take kai su. Da gudu ya karasa ofis ɗin Kasim ɗin, yana taɓa ƙofa ya ji ta a rufe. Hasashensa ya zama gaskiya kenan. Kasim ya shiga ofis domin aikata duk abin da ransa ya raya masa. Bayan ya daki ƙofar ofis ɗin da masifar ƙarfi, sai dai bata buɗe ba amma ta girgiza. Inna lillahi, ya faɗa yana bubbuga ƙofar da ƙwalla kiran sunan Kasim. Sai dai ko sau ɗaya Kasim ɗin bai amsa masa ba. Rikicewa Jawad ya sake yi, ya bar wajen da gudu zuwa ofis ɗinsa don ya tuna akwai key ɗin ofis ɗin Kasim ɗin a wajensa, wanda sa Amri Bashar nan domin ɗaukar wasu fayil a ciki. Da kira iya gano keys ɗin saboda a rikice yake, yana ɗauka ya dawo da gudu. Jin ana ƙoƙarin buɗe ƙofar, Kasim da ya samu bullet da kyar cikin ofis ɗin nasa, ya ƙara azama wajen ɗura su cikin bindiga yana kuka shaɓe-shaɓe da hawaye. Yana gama zuba bullet ɗin cikin bindiga yana buɗe ƙofar ya shigo da gudu. Saurin ɗorawa akan sai da rawar jiki yana ƙoƙarin saka ɗan yatsan saman kunamar bindigar. Jikinsa sai tsuma yake. Da matsanancin ƙara jiya ya ce, "Kasim, kar ka yi." Yi magana cikin wani irin dokan mahaukacin tsalle dare a gaban Kasim ɗin da babur hannunsa. Ya yi sama da shi harsashin da Kasim ɗin ya harba ya samu POP ɗin da ke ofis ɗin. Yanda jiya ya riƙe haka Kasim ma ya ƙi saki. Sai da suka ƙarar da harsasan duka biyar sannan Jawad ya ɗauke fuskar Kasim da wani mahaukacin mari cikin gushewar hankali. Wannan harbi shine mai hankalin sa Ahmad wajen, yayin da 'yan jarida da sauran mutane suka fara gudu sun zata hari aka kawo. Baka da hankali ne? Wace riba kake tunanin samu a kashe kanka da zaka yi, Kasim? Kai fa musulmi ne. Ta yaya zaka bari tunanin aqidar Yahudi da Nasara har ta kai mizanin tasirin zama a zuciyarka irin haka? Kai ƙoƙarin salwantar da rayuwarka da kanka. Ka san ko hukuncin wanda ya kashe kansa addinin musulunci? To sunansa kafiri, kuma wallahi wuta ce za ta zama sakamakonsa. Jiya ya faɗa yana huci da nuna Kasim ɗin da hannu. A zabar Kasim ya hankali ce baya da faɗin, "Bani da hankalin Jawad, wallahi da gaske na haukace, tabbas na haukace. Menene amfani na idan na zauna a raye a wannan duniyar da babu komai a cikin ta sai rudani?" Ya finciko rigar jikinsa na rawa, hawaye na zuban masa babu ƙaƙƙautawa. Idan kana na kashe kaina me kake so ne, Jawad? Wace irin amsa ce da zan ba wa duniya akan mahaifin da nake kallo babu kamar sa a da? Matsayin siriki kawai taɓa amsawa a gare ka, amma aka yi maka gugar zana da halayyarsa a yanzu. To ina gani da yake mahaifina? Da wani idanun kake so na sake kallon sa, Jawad? Dan Allah na roƙe ka, ka bar ni na kashe kaina na huta. Ya ƙare magana da wani irin kuka mai tsuma zuciya, da ya saka jijiyoyin kan Jawad sake mimmiƙewa shi ma hawaye na taran masa a idanu. Jawo Kasim ya rungume a jikinsa suka fashe da kuka a tare. Alhamdulillah, to in tsakar gida, ku yi haƙuri da abin da aka samu. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 73. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.